Ni dama lokacin da ake case in Seaman Abbas da Husaina, ba ma yi video a kai ba, ban yi magana a kai ba. Because when I was looking at her, I was like, to, a lokacin da na mata fatan alkhairi, it was good and emotional and everything. It was beautiful to watch yadda mace take son mijinta, take protecting ɗinsa, take bashi loyalty. I know we're like that, women. Yes, that's what we are. Haka muke, right? But something at the back of my mind told me that you're doing this for nothing. Trust me. I was thinking that at the time. Shi yasa ban yi magana akan bidiyon ta ba, ban ɗauko na wani waye ba. Because in my mind, I was already seeing it as okay. And ba wai mugun fata ba ne ko wani abu, kawai dai wani abu bai kwanta min ba. And especially when I was seeing comment section ɗin maza, kowa wayyo suna son mace kaman matan Seaman Abbas, kaman Husaina. Yes! Suna son irin mace haka because irin matan ne suke takawa, irin matan ne suke betraying. They want a loyal wife, a wife who is all about them, a wife who loves them unconditionally. Ta ba su loyalty, ta musu bauta, ta kashe kanta, ta yi sacrificing. Yes, a man wants that kind of woman. But the problem is, they want that kind of woman, amma su ba za su iya ba da the same energy back ba. They cannot love you the same way. They can't give you loyalty. They can't. Maza are selfish. See, mu mata mu muke sacrifice, mu muke danne fantasies ɗinmu da urges ɗinmu da desires ɗinmu. Amma namiji shi baya wasa da fantasies ɗinsa da desires ɗinsa. If it means cheating on you for him to fulfill his desires, he doesn't joke with that. He will do it. If it means betraying you so that he can fulfill fantasies ɗinsa, he will do it. He will not even think twice. Mu ne muke da wannan, amma su ba su da wannan imanin. Yanzu dai kun gani ga yanda aka kasance. Husaina sacrificed a lot. She stayed for 6 years. Tana bibiya ta ceto mijinta, ta cece shi, ta ceto sa, ta nuna wa duniya tana kuka, ta ce mijinta ko mahaukaci ne tana son kayanta. Ta fito ta nuna wa duniya sanda take wa mijinta. Dama idan kana son namiji haka ne, baka ji baka gani. It was true love. You could see it from the way she was passionate about this man. Amma ku ga abin da ya mata, ya watsa mata ƙasa a ido. Ya watsa mata ƙasa a ido. That's a man for you. No matter what, wannan matan ta tsaya wa mutumin nan. No matter what matan nan ta yi, a misali, no matter what Husaina ta yi, ya kamata a ce mutumin nan ya ɗaga mata ƙafa. Ta yi deserving a ɗaga mata ƙafa. Amma kalla. Duk wannan abin da ta yi mishi ya manta, namiji kenan. Ba ruwansa la. To that's a man for you, especially mazan mu a northern Nigeria. Ba sa wasa su, ba sa sacrifice anything that is going to give them discomfort, anything da ba zai ba su nishaɗi da dariya. Me yasa kuke gani kafin a ce namiji ɗaya yana da hawan jini ko depression ko ciwon zuciya, sai an ce miki mata 100 suna da shi kafin a irga namiji ɗaya? It's because muna suppressing desires mu, muna da sacrifice. You know, when we love a man, we will go far and beyond. Za mu yi koma mene, kamar yadda ta nuna mana. Muka gani lokacin kowa yana ta sha'awa, yana ta sha'awa. Za ku gan suna ta so, yes, they want that, but then they cannot give that. If you ask them to give that, they can't. Ba sa inconveniencing kansu ai. Mu muke ba wa kanmu wahala da sunan soyayya. Maza ba sa soyayya. Akwai very few, yes, da za su yi, amma majority din babu. Haka suke, halin su kenan, is a very common thing. Shi yasa in ina magana, ni na yi PhD, na yi masters da PhD akan maza. I know them because I deal with so many women for years. Ina dealing da mata, ina jin cases daban-daban. So I know, I already know them. In na gani wani sign da wani red flag a al'amari, ina ganewa kafin ma ya faru ya bayyanu. So yeah, that's a man for you. I don't even know what else to say, but muna da yawa Usaina fatan alkhairi. Allah ya ga zuciyanta lokacin da kowa ya guje shi, har familin shi kowa ya guje shi, ta zanna ta riƙe mijinta, uban 'ya'yanta, ta yi sacrificing, bata damu da abin duniya ba, ta riƙe mijinta, ta nemo masa mafita, ta ceto shi. Amma yau an wayi gari, ba a ma je ko ina ba, ba a ma yi nisa ba da warwarewan shi da ceto shi da ta yi, ga abin da ya mata, ya watsa mata ƙasa a ido. Is unfortunate. In ma ya sake ta ne, in ma ya rabu da ita ne, tana da suitors da yawa, because akwai maza da yawa da suke jira wanda za su aure ta. So it is his loss. In ma ya sake ta, shi ya yi rashi, because maza suna nan suna jira.
Suna jiran Husaina, tunda maza da yawa sun yi expressing suna son mace irinta. Yau wannan mutumin ya sake ta, tana da su da yawa wanda za su aure ta. So mata, take care of yourselves first. Husaina ta yi neglecting kanta. She was looking somehow, bata damu da gyaran kanta da cinta da shanta ba. Ta neglecting kanta, tana busy tana neman ta ceto mijinta. Gashi yanzu ya gane kansa, ya nuna mata halin ɗa namiji. Ya ai wannan Husainan ko me ta yi, ya kamata mutumin nan ko me ta yi, ta yi deserving, ta dace a ɗaga mata kafa. Yeah, because she loved him at his weakest point. She loved him when he was not in his senses. She loved him even more. Baga abin da ya mata. Kowa ya guje shi, hatta family shi fa sun guje shi a lokacin. Ita ta dinga shiga, ta dinga fita, ta dinga shiga, ta dinga fita, sai da ta ceto mijinta. Yau ga abin da ya mata a gaban duniya, ya bata kunya. Allah sarki mata. Allah sarki mata. To wallahi ni abin da zan gaya muku shine, take care of yourselves first. Be selfish. There is nothing wrong with being selfish. Even if you're going to love a man, please love the man by all means. Nobody is saying you shouldn't. But take care of yourself. If you see any red flag, in namiji yana baki wahala, wai don kin zo kina son shi, you need to step back a bit and let him be. Let him be. Karki wahalar da kanki, karki cutar da kanki, karki sacrificing too much don ki ceto namiji, ko kuma don ki masa abin da zai bashi daɗi, ko don ki nuna masa so, don ki yi mishi wani abu da zai ji daɗi shi, he will never give you that in return. It's very difficult for a man to inconvenience himself to give you pleasure or to give you happiness. He wants his happiness first. Baya wasa da wannan. So you too, be selfish. Ki lura da kanki before you take care of others. Yeah, you come first. Duk soyayya, duk so da zaki, karki son da zai cire ya kisa son da zai hana ki ki so kanki because you love someone else. Don't love someone outside yourself. Love yourself, embrace yourself. Don't give them the whole bread. You're the whole bread. Ke ce the whole bread. Karki bada duka loaf ɗinki, bada crumbs. When you are selfish, when you love yourself, you're going to attract positivity towards you. But when you are giving everything, you're giving whole of you, kin haukace, kin fita hayyacinki, nobody's gonna come and be like, the man that you're loving and you're doing all these things for, he's not gonna be like, "Oh my God," no, he's not gonna do it. Because shi a ganin sama, you don't even love yourself enough for him to even love you in return. So love yourself. When you love yourself and you give people just little bits of the love that you have for them, just show them in a way, in a normal way. Don't overdo things. Because like, ke zaki zo ki wahala. Ni nan bokararriya ni na gaya muku. I don't even have much to say on this because I was so angry when I saw that. I was so angry, and I'm still angry because it's something that I've been preaching. Na ita preaching halin maza, amma ana gani kaman mazan suna jin haushi na saboda su san na gano su. Yeah, so kun dai gani. Ba sai na yi bayani mai yawa ba, kun dai gani. Learn a lesson from this. From this Husaina and Seaman Abbas. Ku koyi karatu akan wannan case ɗin. Ku yi learning lesson. Ku yi hankali da ɗa namiji. My name is Lubna Saleh Michika, and my job is to keep offending those who get offended by the fact that I, as a woman, have rights. And on behalf of all the vampire dolls on board, I have this to say. Mun bokare, mun bokare, mun bokare.